Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa musulmi masu kallo na da saurari na a daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A gurguje ina so zan ɗan yi wasu tsokaci wanda bayi da yawa insha Allah ta'ala. Wannan shafi namu, masu kallon mu da saurare, ina ji min da tattauna ba za ta wuce minti 10 ba insha Allah ta'ala. Amma yana fata magana na fita. Idan tana fita, to da Allah mutane sai su mana alama a comment da sautin yana fita insha Allah. Kadiya ta abin da ya shafi Sarki Zaki da na yi magana a kai, mutane da dama sun ta kira na, saƙonni da dama wanda ban san adadinsu ba, da wanda na sani da wanda ban sani ba, game da issue na Sarki Zaki da na magana, wanda na yi tsokaci game da wannan fitina da ta kunno kai tsakanin 'yan Izala da ɗariƙa. Shine mu'assasinta kuma shine mutumin da ya kunna ta. Saƙo da na yi kuma na ma taƙaice wasu abubuwa ne a ciki, amma na ga ya fito yana wasu maganganu kan cewa yana mu wasu kaman barazana kan cewa wai kar in kai shi bango, da dai wasu maganganu da ya yi na nuna isa, da maganganu da yake yi da yake nuna kaman ya isa ya wani abu. Domin ba wanda ya isa ya mana wani abu in ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya mana wata barazana, saboda duk wani abin da kake ji da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin yi mana baiwa da kariya da shi. To saboda haka ba wani mutum a duniyan nan da ce zai ce zai min barazana saboda na faɗi wata gaskiya. Na faɗi gaskiya akan waɗanda suka fi ka kuma ba abin da ya faru. Na yi saƙonni kuma kai ba ma ɗan ƙasan nan ba ne, kai ɗan Ghana ne. Amma duk wata fitina da take faruwa akan matsala aƙida a Najeriya, kai ne musabbabi na haifar da ita, kuma zan kawo misalai. Da haka kar wani ya ce wai wasu maganganu da ni na farko ma bai isa in zo ina sa in sa da shi ba. Magana kawai nake ta in bayyana illar da ya mana. Amma batun magana yanzu ina magana wai ina isa in sa da shi, na rantsi da Allah bai isa ba. Kuma maganar da nake, kamar yadda nake faɗa, ba magana nake da yawun kowa ba. Ina magana ne da yawun kaina, bisa ni wakiltar tafiyar sunna da nake yi da kuma abubuwan da ake mana wanda ba daidai ba ne. Haka ba wani mutum da zai zo wai ya ce wai shi ya kai wuyan shi ya yi ƙwari. Duk wanda ka ga mun ƙyale, wallahi bai isa ba ne. Ba wai dan ya gagare mu mu hau kan shi ko kuma mu mai martani ba. Wallahi talla duk wanda ka ga mun ƙyale shi bai isa ba ne. Saboda haka ka daina gani na wai a nan, kana gani na a media, baka san ko ni waye ba ne. Kuma duk wani abin da mutum yake takama da shi, wallahi mu muna takama da abin da ya fi sa, kuma mu mun riƙe Allah. Haka wata magana da ya zo yana yi wai cewa a ban san irin kariya, wata kariya kake bani wadda Allah ya bani bayan wanda Allah ya bani? Mu baka san cewa mu a gida mu ba wanda ya sai kare mu ba Allah ba. Wa da wani maganan wai in na kai shi bango, wace bango za a kai ka? Wace bangon? Ina bangon ma da za a kai ka? Magana ce ta gaskiya ake faɗi. Abin nan da kuka zo kuna yi ba daidai ba ne. Kun zo kun haifar da fitina, kun haifar da bala'i da rena malamai da zage-zage. Na faɗi maganganu wanda a cikin maganganun na wanda shi yake ganin laifi ne, shi ne na ce da shafin shi aka yi amfani, wanda mu muka gina shafin, Ahlus Sunna su suka gina masa shafi. Kuma idan ya ce ƙarya ne, ya gaya mana kafin zuwan Malam Musa Asadus Sunnah shafin sa ya yi karatu, ya gaya mana wa ya san da shafin a duniya. Ya gaya mana, ya gaya mana wa ya san da shafin a duniya. Ya gaya mana kafin zuwan Malam Musa Asadus Sunnah, ni kaina wala ban san da shafin ka ba, ban taba ganin ka a duniya ba, ban taba jin labarin ka ba. Kuma ire-ire na suna da yawa wanda ba su taba jin labarin ka ba sai bayyanan Malam Musa Asadus Sunnah a shafin ka. Har ma za ka zo ana ma magana ka mana butulci, ka mana madadin ma ka fito ka nemi yafiyan mu, madadin ma ka fito ka nemi yafiyan mu.
Shafin nan nashi sai da aka yi hacking ɗinsa. Wannan magana ina faɗe ta ne alal aini war ra'as, wannan saboda an yi da mu ne, mu mun san sadda aka yi abin. Aka yi hacking ɗin shafin. Bayan irin hacking ɗin shafin ma da aka yi, sai da aka yi hacking ɗin shafin aka shi daga Facebook. Wanda ya je ya yi aiki akan shafin ya dawo da shafin ta ci gaba da ta resolving, ta ci gaba da aiki, ahlus sunna ne, yana nan wani ɗan Kano ne, ana ce mishi Suleiman, Injiniya Suleiman. Injiniya Suleiman ɗaya daga cikin media ne na Baban Gwale, Malam Bakar Baban Gwale, Abdulsalam Baban Gwale. Shi ya je ya dawo da shafin. Har aka zo a wannan lokaci aka zo ya ce ya gano waɗanda suka yi hacking ɗin shafin, ya ce za a yi bayyana sunansu a media kowa ya gane, kuma sai aka gano waɗanda suka je suka yi hacking ɗin shafin mutanensu ne. Ya ƙi yadda a wannan lokacin, ya yadda an bayyana sunayen mutanen nasu da suka yi hacking ɗin shafin, ya yadda an bayyana? Ya yadda an bayyana sunayen? Cewa aka yi za a bayyana sunayen waɗanda suka yi hacking ɗin shafinsa. Wanda ya karɓo shafin ya gyara mai shafin ta dawo ta ci gaba da aiki, Ahlus sunna ne, dan uwanmu ne, Injiniya Suleiman ne. Kenan wanda zai zo ya maka wannan abin ya dace ka masa butulci, ka zamanto masu goyon bayan zagi da cin mutunci, ba magana ta ilimi ba, da cin mutuncin malamansu. Eh, wannan magana a ƙaryata nan in abin da na faki faɗa wa ke tsoron magana a kansu? Kowa na ta nuku-nuku bayan ga gaskiya ana ganin ta. Shine ummul aba'is na duk wa'innan fitintunin. Wa ya san wasu Abul Fatai, wa ya san su wani Junaidu, wa ya san su wani Ado Musa, in banda bayyana shafinka? Duk yaran da ba su isa ba wallahi a Najeriya. Ya fito ya gaya muku wa ya dawo masa da shafinsa a sadda aka yi hacking. Ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala? Ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala? In ko ɗan izala ne maka wannan abin ya dawo maka da shafinka ta ci gaba da aiki, kuma hakan da aka yi bai sa yaran nan sun daina cin mutuncin malaman mu a shafin ba, bai sa ba. Wannan ita ce magana na farko ne ko shafin ɗinsa an yi hacking ɗinsa, aka zo aka yi dawo da shafin. Ahlus sunna ɗan izala ya dawo ya zo yi masa aiki, aka dawo da shafin, ya bayyana suwaye, sai ta bayyana cewa wanda suka yi hacking ɗin shafin 'yan ɗariƙa ne 'yan uwansa, 'yan ɗariƙa ne 'yan uwansa. Aka ƙi bayyana sunayen. Me hikimar da ya sa ba a bayyana sunayen wanda suka yi aikin ba, tunda wanda ya gano abin ya gano waɗanda suka yi wannan abin, ta bayyana mutanen su ne? Me yasa ba a bayyana ba? Ɗaya kenan ko. Na biyu na ce an yi amfani da shafinsa an ɗaga wa'innan yaran. Ba ku tambaye ni dalili game da yadda aka ɗaga wa'innan yaran ba. Na manta wancan bidiyon ba faɗa ba. Amma dalili yadda aka ɗaga wa'innan yaran shine sadda Malam Musa Asadus Sunnah zai fito ya bidiyo, ya zo ya program a shafin na bayyana irin kafircin da ke cikin littafan shehinnansu, sai a turo ɗaya daga cikinsu ya kira waya, ya zo yana jayayya da Asadus Sunnah. Yana gani ana cin mutuncin Asadus Sunnah, sai su yi recording ɗin iya wajen da yake magana, malam na magana, sai su datse daidai wajen, sai su yada a YouTube, sai su mata title "Muƙabalan Asadus Sunnah da Abul Fatai, muƙabalan Asadus Sunnah da Junaidu". Haka suka yi ba don kuma saboda su bayyana a duniya cewa gashi sun kara da Asadus Sunnah, kuma gashi an san su yanzu su sa'an su ne. Ba haka ba? Idan ƙarya nake, aje a duba YouTube bana, babu irin wa'annan abubuwan da suke yadawa inda suke datsewa tattaunawa su da Asadus Sunnah. Yaran nan sun isa su zo su gaba da gaba da Asadus Sunnah in ba wannan damar da Sarki Zaki ya ba su ba? Haka aka yi. Duk wanda ya san abin da ake, haka aka yi. Wannan magana na faɗa nake faɗa, in ƙarya ne ka fito ka ce ƙarya ne. Ba a yi haka ba? Ba bidiyoyin da ake yadawa. Aka zo aka samu matsala tsakanin matsalan Haifan, cewa Mala Haifan ya ce wai annabi bai da albarka. Aka kira Mala Haifan, Allah ya sa yana da raye, yana raye. Yayin jawabi ya ce ba yana nufin cewa annabi bai da albarka ba ne, amma albarka na hannun Allah. Mutumin nan yayi jawabi, aka zo komai ya wuce. Mutumin nan haka ya ɗauko bidiyon Mala Haifan ya sake ɗorawa a shafin, aka ci gaba da zagin Sheikh Abdulrazak ya Haifan. Nake lokacin nan na zo na yi bidiyo na mai sako, nake cewa abin da ya ba daidai ba ne. Wai ce ai wasu 'yan izala ne suka ce, a wasu daga cikin ko 'yan izala ne suka ce su ba su yarda hakan ya faru ba, shine ya sake ɗora bidiyon. Ka je ka bi kuma a lokacin ba irin tsino da ba ma Sheikh Abdulrazak ya Haifan ba. Kenan ya sa bidiyon ne saboda a ci gaba da zagin Sheikh Abdulrazak ya Haifan. Duk wayannan maganganun da nake, har wani zai zo ce zai mun barazana akan me? Kafin kaman barazana, mutane nawa sukan barazana? Waye nasara a cikin su? Kafin kai kaman barazana, mutane nawa suka mun barazana? Waye nasara a cikin su? Waye nasara a cikin su?
Haka in za ku je ku yi abin da za ku je ku yi, me ya kori Ahlus Sunna daga shafinka? Kai ka tambayi kanka, me ya kori Ahlus Sunna daga shafinka? Me ya kori yan Izala daga shafinka? Me ya kore mu? Abubuwan da kuke na rashin gaskiya da san rai da cin mutunci da kuke fitowa kuna yi a kuma shafinka, wanda ya gina maka shafi kuma ka bari ana zagin sa. Haka za su fito su kira waya, su kira waya a gaban ka, za a kira waya, malam na karatu, wannan abin na mana zafi, Asadus Sunnah na karatu, su zo su gaggaya mashi maganganun banza, a ce mashi mushen kura, a yi kaza. Duk wannan fadda a shafin ka aka yi shi. Sannan wai mun fito mun magana, wani sai ya zo ya ce a'a, kar mu magana, oke, mi shiru. Wallahi allura za ta tono garma. To saboda haka magana ce ta gaskiya na faɗa. In kuma akwai abin da na faɗa wanda ba haka ba, ka ce ba haka ba ne. In akwai abin da na faɗa wanda ba haka ba, ka fito ka ce ba haka ba ne. Wannan shine saƙon. Amma wata barazana, wallahi wallahi wallahi, kai baka kai kaman barazana kan abin da nake faɗi na gaskiya ba. Wallahi ba kai ba, wallahi ba kai ba, ba ma kai ba, wanda suke sama da kai. Wallahi duk shehin nan Najeriya ba wanda ya sai min barazana, babu su. Kana can gefe, ba ma a ƙasa kake, a Ghana ma ba a Ghana kake ba, kana can America ina ne, kana ta abubuwanka, kana can kana kunno wuta. Haka wannan shine saƙon ku gane wannan bata. Wasu ma sun zaton Ahlus Sunna ne, batijjani ne, amma mun yi tsammanin cewa zai iya ajiye gida sai adalci, inda gaskiya ta bayyana ya goyi bayanta. Amma sai amfani da wannan ya gina yaran nan, ya taimake su. Yanzu an bayyana sun yi ƙarfi, sun ƙasaita, yanzu sun zo suna gogayya da malaman sunna. Mun gode da wannan sakayya da kamana, mun gode da wannan sakayyar da kama da bayan gina maka shafi da muka yi. Kuma ka ka in dai kai ba butulu ba ne, ka fito ka yi wa Ahlus Sunna godiya na gina maka shafi da suka yi. Ka fito ka yi Injiniya Suleiman godiya na lokacin da aka yi hakin shafinka ya dawo maka da shafinka. Duk wanda ita ce sakayya da zaka mana. A zagi Malam Albani, a zagi Malam Jafar, a zagi duk manyan malaman mu a shafin nan naka da muka gina. Ai shi bai isa ya ce shafin ya isa ya karyata abin da na faɗa. Ai shi bai isa ya karyata ya ce shafin nan ba mu muka gina shi, bai isa ba. Ya karyata ya ce Ahlus Sunna ba su suka gina shafin ba, ba su suka ɗaukaka mai shafin ba. Duk da suka yi suna sai kowa ya je buɗe shafinsa, duk sai suka tallata kansu, duk sai suka bayyana. Yanzu gani ma suke Malam Musa Asadus Sunnah ma bai ma isa yanzu ya gaba da gaba da su ba. Yanzu ba ma sa'an shi ba ne, sai dai a koma kansu da Tasani da sauransu. Muna daidai da kowane ɗan iska a Najeriya, muna daidai da kowane ɗan iska. An yanzu da suka ji matsa, yanzu su ci gaba da zage-zagen mana. Yanzu ba gashi dole an koma an ci gaba da karatu ba, kamar inda da haka suke za a yi tashin hankali. Yanzu gashi nan sun koma sun ci gaba da karatu, karantar da mutane falalan rayuwar manzo Allah da sauransu. Da haka suka ɗaukowa ma zai rigima da su bar mutane su tantance gaskiya. Mutanen su hatta su ba sa jin daɗin zage-zagen da suke yi. Saboda haka wannan magana ce da nake alal aini war ra's, ya rage naku ko ku gyara ko kuma muna nan da ku. Wannan kaɗan ne, wasu jawaban ma ni bana so in fito da su, amma ina muku jawabi ne game da ɗaya daga cikin abubuwa. Ni na sha kiran shi a gaba da wasu matsala, kaza da ake ba daidai ba ne, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya tawa mutane hanya hanya. Wannan shine saƙon. Mutum ya ji kanshi, in bai ji ba ruwansa, amma dai mun gaya ma duniya ga abin da yake tafiya. Wannan shine. Kuma ka duba ba mai goyon bayan ka cikin abin da kake yi. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Lokacin la'asar ya gabato, jama'a mu yi haƙuri, a nan zan tsaya. Abin da baka fara daidai Allah ya ba mu lada, abin da kai kuskure Allah ya fi da ku baki ɗaya. Subhana.